To, salamu alaikum masu kallon mu. Kuma muna fata dai ana ci gaba da kasancewa wannan cikin wannan tasha Alwilaya TV Hausa. To, masu kallon mu, cewa kafin mu je tambaya ta gaba wajen gawata malam, kuma idan da masu tambaya cewa an buɗe layi, saboda haka suna iya bugowa sai tambaya dangane da shi wannan fili, abin da ya shafi waɗannan hukunce-hukunce na sallah da sauran wanda suka shahi na fiƙihu kenan dangane da makaranta ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna sauraron masu kira kenan insha Allah. To gafarta malam, insha Allah kamar yadda kuka yi bayani cewa jina ne waɗanda suke an yi afuwa gare su da kuma wanda ba a yi afuwa ba kansu.
Na'am, yawwa.
To shine gafarta malam, akwai wani abu da za ku ɗan ƙara ko kuma je tambaya ta gaba kai?
Eh, mu je tambaya ta gaba da insha Allah.
Yawwa, to gafarta malam. To gafarta malam, tambaya ta gaba ita ce muƙaddima ta biyu. Ita ce wajen mai sallah, wato wajen da zai yi sallah a ciki.
Wato wurin da mutum zai zauna ɗaya ya yi sallah.
Yawwa.
To shi ma bayani a kansa ɗin,
Shi kuma yaya ya kamata ya zama?
to shi ne kaman da muka yi bayani akan ainihin a dunƙule shi ma abin da ya shafi tufafi, kayan da mutum zai sa ya sallah.
No.
Mun yi bayani akan cewa shi kayan da mutum zai sa ya sallah da su su kasance ba magsubai ba.
No. To ga ta malam, magasubai.
Ba wato mubah, wato mun yi bayani akan su ce su zama nasa ne halak malak ɗinsa, ba haƙƙin wani ba ne.
To. To ba ƙwato su aka yi.
Yauwa, abin da mun sha ko da yaushe mun maimaita a nan muka ce al-ghasbu ba ana nufin fa sai ka kama mutum ka ƙwace ba.
To. Na ga. To ga ta malam.
A'a, abu ne na wani ne bai ba da izini ba a ɗauka a yi amfani da shi, kuma an san ba zai yadda ba.
Na. To. To ga ta malam. Na'am.
To wannan gasbu kenan, an yi ƙwace kenan.
To an na'am to. Inna lillahi. To.
To wannan akan tufafi. To haka nan a wajen da mutum zai sallah, inda mutum zai je ya sallah, ba za ka je kawai ka samu gurin shimfiɗar mutum, misali daddumar mutum, yar sallaya mutum ko tabarman mutum, sai ka je kawai ba izininsa, an san ba zai ba da izini ba, ba izininsa sai a yi maka ƙarfa ƙarfa sai a hau a yi sallah a kai, a ce a yi sallah a kai.
Na'am. To. Na'am. To ga to. To. A yi sallah. To ga ta. Eh, kenan ana ganin ba wani ai to.
Eh, kamar yadda ana ganin ka to a yi sallah za a yi, wai ana ba shi, ba haka ake ba.
Na'am.
Shi Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓa aikin da aka yi da ƙwace.
To
To don haka da tufafi da mutum khumusi zai hau dukiyarsa, ko khumusi ya hau dukiyarsa, ko kuma zakka ta hau dukiyarsa, bai ƙi fitar da khumusin ko ya ƙi fitar da zakka, yana sane sai ya je ya siyo kaya ya sa,
na'am. To ga ta malam. Na'am. Na'am. To.
to wannan kaya in yi sallah da su ba ta yi ba.
Na'am.
Ko kuma khumusi ko zakka ta hau dukiyarsa zai ƙi fitarwa, sai ya je ya sai ko fili ko wani gida ko wata shimfiɗa ko wani abu, sai ya hau kai ya sallah yana sane.
To ga ta malam. Ya sani ya ƙi Na'am. Na'am. Da wannan kuma sun ciki.
Yauwa, dukiyar ba a fitar mata da khumusi ba, domin shi kamar yadda za mu zo kai ba ɓangaren khumusi ba ne.
To. Na'am.
Amma idan mutum ana bin sa khumusi ya hau dukiyarsa ko zakka ta hau dukiyarsa, to fa wannan dukiyar gaba ɗaya matuƙar bai fitar ba, to gaba ɗaya dukiyar nan tasa tasarrufi a cikinta yana haramun ne, domin akwai haƙƙi a ciki.
To. Na'am ga ta malam. To. Na'am.
Har sai ya, domin idan misali miliyan 1 ne kuɗin nan ko dubu nawa ne, duk inda ya ɗora hannu a kan naira 1 a ciki, to akwai khumusi a cikinta.
Eh, na'am. Na'am. Inna lillahi. To maimakon inda ya fitar.
Inda ya fitar kuma shi kenan, duk sanda ya ɗora hannu a kan ɗaya daga cikin wannan, akwai haƙƙin Allah a ciki.
To inna lillahi. Na'am. Akwai ko haƙƙi. To.
To kaga wannan shi ma sallah ba ta yi ba. Amma illa iyaka a nan an ba da wani abu aka ce to da mutum ya kasance yana ta yin sallah bai san da baya fidda khumusi, amma bai san cewa ya san cewa bai fidda khumusin ba, amma bai san cewa idan mutum ya sallah da kaya kuɗin da ya khumusi ya hau kansu, sai mutum ya je ya siyo kaya ya sa, bai san cewa bai halatta ya sallah da su ba, ko.
To ga ta malam. Eh. Na'am ga ta malam. Na'am.
Ko bai san cewa kuɗin da khumusi ya hau kansu idan aka sai ƙasa ko wani guri aka tsaya kuma aka zo aka yi sallah a kai, bai san cewa sallah ba ta yi ba.
Mhm. Mhm. To bai sani ba.
To a wannan aka ce to yanzu da ya sani, ba kamar abin da muka faɗa a ainihin najasa ba, nan ba wani rarrabewa ƙasir ko ba ƙasir ba, sallarsa ta yi.
Eh. Eh. To. Na'am.
Illa iyaka a yanzu da ya sani, to kada ya ƙara sallah a kan gurin, ko kuma kada ya ƙara sallah da tufafin har sai ya fitar da haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala.
Mm. To. To ta'ala. Na'am, gafata malam.
Yawwa.
To.
To wannan kenan ta ɓangaren abin da ya shafi ainihin wajen da mutum zai sallah.
Na'am. Wajen eh.
Sannan kuma abubuwa ne da suke da yawa akan ainihin shi ma bari na karanto su a gurguje.
Mhm. To gafata malam. Na'am, gafata malam.
Shine abu na farko, shi kayan masu sallah kamar yadda muka faɗa su zama ba na ƙwace ba ne, ba magsubai ba ne.
Eh, haka yake. Na'am, gafata malam.
Sannan kuma gurin da mutum zai sallah ya zama ƙaran, ya zama tabbataccen guri ne, ba guri ne wanda yana lilo ba.
To gafata. To kar ya zama yana motsa.
Eh, ba guri ne wanda yake motsi ba.
To gafata malam, mun samu mai kira, akwai wani da yake daga Ado daga Libya.
To bismillah.
To shi kenan kaji ta yanke sai muna ciki.
To ta katse ki ko? To shikenan. To gurin ya zama gurin da zai sallah ya zama wato ainihin ƙar ne, guri ne tabbataccen waje, ba gurin ana yi yana sama yana ƙasa ko yana girgiza ko yana rawa ba wajen.
Na'am. To. To na'am. Kar ya zama yana motsa. Na'am, eh.
Yawwa. Sannan gurin da mutum zai sallah wannan kada ya zama guri ne wanda an hana tsayawa, gurin da akwai haɗari, ya haramta mutum ya tsaya a wajen.
Na'am. To wurin da ba natsuwa.
Wato gurin akwai haɗari, wato idan mutum ya tsaya kamar zai zamanto cewa akwai wani haɗari
Na'am. To.
da yake tattare da wajen,
Na'am. To.
haɗari na mutuwa ne na menene, to shi ma bai kamata, bai halatta mutum ya sallah a wannan wajen ba.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma da ainihin ko kuma gurin, wannan magana tana da muhimmanci.
Mhm. To gafata malam, lalle a iya ta Na'am.
Yawwa, wannan magana tana da muhimmanci. Ainihin waɗanda suke ganin cewa su Annabi sallallahu alaihi wa sallama gawa ce ba komai ba ne a wajensu.
Alaihi wasallam. Na'am, gafata malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasu ne yanzu wai suke ta bi wai suna kashe mutane, wai har suna ganin cewa wai a kashe 'yan Shi'a, su da ba su ɗau Annabi a bakin komai ba.
Kai. La hawla. Inna lillahi.
A makarantar Ahlul Baiti bai halatta mutum ya je kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ko ɗaya daga cikin a'imma, Imam Ali, Imam Hassan, Imam Husaini, har zuwa kan sauran a'imma ɗin guda 11.
Na'am, gafata malam. Alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Imam Na'am. To.
Bai halatta ya je zai yi sallah sai ya je ya sa kabarin a baya ba.
To gafata malam.
Wato bai halatta ka je gaban kabarin Annabi ka juya wa Annabi baya ba.
Inna gaban Manzon Allah sallah. To.
Juya wa Annabi baya ba girmamawa.
Na'am. Eh.
Don haka bai halatta ba kai wannan.
To gafata malam.
Amma daga cikin malamansu na Wahabiyawa me yake cewa shekararsa 40 yana ba da limanci a masallacin Annabi.
Gafata malam. Na'am.
Yau su ne suka je Najeriya suna ta ziga, suna ziga a kashe, ba suna tare da annabin ba sa ganin girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai. Inna lillahi. Suna harraka al'umma. Inna lillahi. Kai, la hawla wala quwwata.
Wai har alfahari yake sama da shekara 40 yana juyawa Annabi baya yi sallah, bai taɓa waiwayawa ya kalli kabarin Annabi ya ce assalamu alaika ya Rasulallahi ba.
Hmm? To. Inna lillahi. La hawla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ji taɓewa, ka ji ɓata, wai har alfahari yake, wai shi mai tauhidi kenan.
Kai. La hawla. La hawla. Inna lillahi.
Wai shi tauhidi yake sama da shekara 40 bai taɓa juyawa ya ce da Annabi assalamu alaika ya Rasulallahi ba.
Kai. Ke yana nihin inna ya rasul inna lillahi. To yana nihin kenan kamar yanzu ya wuce kawai Allah.
Shi ya ɗauka kawai shi annabin kawai gawa ne, su abin da suka ɗauka kenan annabin mushe ne, wal iyazu billahi.
Kai, inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gafata malam.
Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam girman da yake da shi na to bismillah.
Inna lillahi. To gafata malam. To gafata malam, ina ganin ya dawo Ado daga Libya. Yauwa. To. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Oh, ba ni shi ne. Salamu alaikum Malam Ado.
Salamu alaikum. Ina ji.
Awal Ado.
A
Alo.
kuna tare da Muhammad Awal. Ina da tambaya ne akan
Salamu alaikum.
To bismillah, bismillah muna ji.
kuma ina da ala gafarta malam. Ina tambaya ne akan batun
Awo. Babu laifi gafata malam, ina ganin dai akwai ƙarancin network.
najasa da malam yayi.
Za mu ci gaba kenan ko?
Batun najasa da malam yake ɗazu Cewa ahlul kitabi kamar Yahudi da Nasara su najasa ne.
Yawa.
Ba najasa ba ne kai a fatawar sai kan mai.
To.
Ok, ya ji akasin abin da na faɗa kenan.
Wato tambaya ta shine akan Nasara da ahlul kitabin Nasara da Yahudawa kenan, ko kuma a'a akan su ahlul kitabin Nasara da Yahudu kamar wani har da mutanen mu dai a cikin jumla da
Mm.
To za mu mun fahimta, za mu ƙara bayani.
yanki ne ko kuma a'a har da kamar baƙaƙe, tunda kamar na tambaya ne saboda kamar su annabawa an aiko su ne da yanki yanki.
Mhm.
To yanzu kuma ina ganin kamar Kiristanci a taƙaice ya watsu kamar Afirka irin su nan Najeriya, Nijar, Chad da sauransu. To su ma wannan suna daga cikin za a kira su a jimlar Nasara ne ko kuma a'a su an sa abu ne daban?
To mun
Ina tambaya su
Na.
fahimci tambayar, duk da sautin ba shi da kyau insha.
najasa ne ko kuma a'a ba najasa ba.
Ba a ji sosai. Ni ba ni jin komi na.
Mun fahimci tambayar ai.
Mhm. To ga ta malam.
Yawwa. To ala ayyi halin shikenan.
Na ga ta malam.
To shi dai abin da ake magana shine wannan, kafin mu fara ba da amsoshi, in an rubuta tambaya ɗin da sunansa insha Allah, to za mu ba da amsa ɗin.
Na. Na. Babu laifi.
To shine abin da yake faɗa, muke faɗa cewa a makarantar Ahlul Baiti bai halatta mutum ya zo zai yi sallah ba sai ya je ya tsaya a gaban kabarin Annabi ya sa kabarin Annabi a bayansa.
Mhm. Na sallallahu alaihi wasallam. To. Na. Sallallahu. To.
Wannan idan yana sane ya yi haka ɗin domin ainihin wato rashin girmamawa ga Annabi, to sallarsa ba ta yi ba.
Eh. Ya nuna eh. Na. To, salamu alaikum.
Na.
Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum Malama Ramatu daga Ghana.
Alaikum salam.
Ya hankuri, ina ko alwilaya ne.
To,
To, be ƙwarai, bismillah.
Tambaya na ne ba.
To, bismillah.
to.
Kamar yadda wani aka je kabarin manzon Allah, kamar misali in ka je Saudiya, Makka, ka kai kabarin manzon Allah bai kamata ka ce ka yi za ka yi addu'a ka ce albarkacin manzon Allah, Allah ya min kaza.
No. No.
Ko na yi tawassali da manzon Allah, Allah ya min kaza, ko na yi tawassali da bayin Allah, Allah ya min kaza, wai haramun ne.
No.
Kuma tambaya na na biyu ne.
Haka. To.
To ni nan dai yanda dai yanzu muke duban lamarin ku dai muke fahimta. Ko an ce mana kamar kuna zagin sahabai.
Mhm.
Bayan shi kuma ku ne ya CID da kuke saka kuke sa famfo cikin ku kuke zuwa
Wala ya billah.
No.
kuke zuba ma musulmai ahli sunnan nan. To yanzu ahli sunnan ne ban gane ba. Akwai ahli sunnan wabiyawa ko ahli sunnan suna na iri biyu ne.
Eh, na'am.
Yauta.
Bayanin da nake son
Na'am.
No.
sani kenan. To yanzu na fara duban ku, kuma
To.
To.
yanzu nake jin wa'azin ku.
Aha.
Eh. Mun
Yanda ake koro mana da yanda nake ji sai na ga ya yi bambam daban da yanda muke jin lamarin
ƙwarai da gaske.
Haka.
ku.
To masha Allah.
Haka.
Masha Allah.
Haka.
Mun fahimci tambaya.
To, Malam Muhammad daga Nigeria, muna muka barka da isowa. Yau ta yanke. To ga ta malam. To ga ta malam, kuna bayani.
To ala ayyi halin wannan bari mu shiga kai tsaye wajen ainihin tambayar da ta zo.
Ya bugo kuma wayar ta yanke. Yauwa. To ga ta malam.
Kamar yadda wancan bawan Allah daga Libya kenan, me ke sunansa?
Daga Libya, eh. Wanda yake Ado.
Wanda bawan Allah ba a rubuta sunansa ba kenan.
Eh, Ado, Ado Allah daga Libya.
Wannan bawan Allah da ya kira ɗin daga Libya.
Awwal Ado.
To Malam Awwal Ado.
Mhm.
Abin da muke faɗa cewa Ahlul kitabi su ne ma'abota littafi.
Mhm. No. To ga ta malam.
Me ake nufi da ma'abota littafi?
No.
Wato mutanen da Allah Tabaraka wa ta'ala kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya saukan musu, ya aiko musu da manzo, kuma an saukan masa da littafi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan su ake ce musu Ahlul kitabi.
To, to Ibrahim Muhammad Abubakar daga Ghana.
Yawa. Na. To.
To, bismillah.
Shugabannin mabiya Annabi dan shi a jaddada ana karawa har hankalin mu kan abin da ya gabata.
Salam. To, Ibrahim Ahmad Abubakar daga Ghana, barka da zuwa.
Dan shi Ahlul Bait ne albarka.
Salamu alaikum.
Allah kiyaye mu duka gabaki ɗaya.
Salamu alaikum.
Alheri kuma Allah sa mu samu. Da ke ban ga program ba, amma abin da nake addu'a kai kenan. Assalamu alaikum.
Ba mu jin shi. Malam Ado, ko za a ƙara ɗaga murya? Ba mu jin ka sosai.
Eh, abin da nake cewa ne, nace muna godiya. Min wa alaikum salam. Muna godiya da aikin da kuke aikatawa. Da yanda
Murya ba ma jin sosai.
Ba ma jin sautin naka sosai, Malam
mutane suke wayewa game da abin da da duniya ke cikin duhu, yanzu Allah na kawo wayewa.
Muhammad.
Yawwa, nace muna godiya da abin da kuke karantar da mutane.
Ah, to, so.
To.
Da mutane sun doka ahli sunna su ne wahabiya wanda ke yaudarar duniya, suke kawo rikici a duniya.
No.
To yanzu kuma Allah na kawo mana nasara.
No.
Allah albarkaci wanga station da abin da kuke nema.
A masa wadana.
No. Malam, muna godiya sosai, Malam Muhammad daga Nigeria.
To ala ayyi halin wannan akwai kira ne?
To, da Ghana kenan.
Aha.
To, muna godiya sosai, Malam.
To akwai sabon kira ne?
Insha Allah. A ba sabon gida sai ku ji.
To ala ayyi halin waɗannan da muke faɗa ahlul kitabi ɗin su ne.
To ga ta malam.
Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya aiko annabawa kama Annabi Musa, kama annabi Isa da sauran annabawa.
Sallallahu alaihi wasallam. To. Na. Na.
To irin waɗannan mutane da suke har yanzu suka ce suna bin addinin ɗaya daga cikin irin waɗannan annabawa, to su ne ake ce musu Ahlul kitabi.
To ga ta malam. Na. Na alagata.
A yanzu waɗanda aka fi sani akwai Yahud, akwai Nasara, Kiristoci kenan.
Na. To ga ta malam.
Yauwa, to su waɗannan ba najasa ba ne. Abin da ake nufi ba najasa ba, wato idan ka taɓa hannunsu da danshi a jikinka, ba sai ka wanke ba.
To ga ta malam. Na.
Don haka ko sun ci abu za ka iya ci.
To ga ta malam.
Wannan shine ake magana. Kaga akwai nau'i na ainihin zaman lafiya a cikin al'amari ɗin.
Na, eh, na alagata, eh.
Yauwa, to waɗannan su ne ake nufi da ahlul kitabi.
To ga ta malam. Ahli kitabi.
Yauwa, abin da muke maganan zancen najasa ɗin nan, yanzu idan mutum ya taɓa bawali bai halatta ya sallah ba sai ya wanke.
Na ga ta malam. To.
To idan ba Ahlul kitabi ba ne mutum, ba musulmi ba ne, ba Ahlul kitabi ba, to idan ka taɓa hannunsa da danshi a jikinka, to tamkar ka taɓa bawali ne, sai ka wanke hannunka.
Eh, ƙwarai. To. Eh, na. To sai ka wanke.
Kuma bai halatta ka sa baki a abin da ya sa ba, ko ka ci abincin da ya wannan.
To. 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 Hajiya Zainab da Ghana, salamu alaikum. Muna miki barka da isowa, muna godiya. To, wayar ta yanke kenan ko.
Yauwa, to da fatan dai shi wanda ya yi wannan tambaya ɗin daga Libya ya fahimci ainihin wannan.
To. To. Eh, Awwal Aduba.
Yauwa, to tambayar ita wannan malama daga Malama Ramatu ko daga Ghana da take magana cewa an ce muna zagin sahabbai.
To ga ta malam. Eh, Ramatu. Eh, daga Ghana. Eh. Eh, ga ta malam, haka.
Wallahi a duniyan nan za ka sha mamaki, za ka sha mamaki.
Haka yake ga ta malam. Na ga ta malam.
Waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a bi su, bin su aka yi, aka gididdiba su, aka yanka su, aka kafirta su, aka ce kafirai ne su.
Na. To waɗanda Allah wanda aka yi wasiya da su.
Kuma yanzu Imam Hussein alaihi salam, mu koma kan Imamu Ali.
Na ga ta malam. Na Allah ga ta malam.
Imamu Ali annabi yake cewa addinin nan bai tabbata ba sai da dukiyar Khadija da takobin Ali.
To. Ƙwarai haka yake ga.
Amma Muawiya ɗan Abu Sufyan wanda suka yi ta yaƙar annabi, aka ci nasara da su, annabi ya kama su a fatuhu Makkata.
Siya na. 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 Allahu akbar.
Kowa yana tsamma, su ma sun yi tsammanin sai annabi ya kashe su.
Na. Eh, ƙwarai haka yake.
Baban Muawiya nan ita ce Hindin nan da ta gatsa hamtar Hamza wanda manzo Allah ya kuka a kansa.
Inna la Hamza, eh. Ka inna lillahi wa inna ilaihi.
Annabi ya tara ana wa mamata kuka, ya ce shi Hamza ba waɗanda za su yi masa kuka ne, sai mata suka ruɗe da kuka, aka yi ta kuka saboda Hamza.
Na ga ta malam. La hawla inna lillahi ka Allah. Aka yi ta kuka da damuwa. Eh.
Eh, saboda Hamza.
Allahu akbar. Na'am.
Hindu babar Muawiya abin da ta yi. Yau wannan Muawiya ɗin da suka zo aka kama su aka yi musu afuwa, da ya samu dama sai ya zo ya kafirta Ali, ya yaƙi Ali.
To ga ta malam. Na'am. Inna lillahi. To.
To yau mabiyan Muawiya ɗin nan su ne suke cewa mabiyan Ali kafiri ne, wai ana zagin sahabbai.
Na'am. Na'am. Ka inna lillahi.
Wani zagin sahabbai? Muawiya da ya kashe sahabban da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi musu shaida.
Allah. Allah alaihi wasallam. Na'am. Allah ga ta malam.
Annabi ya ce ammaru taqtulkal fi'atul baghiya, ƙungiya ta 'yan ta'adda su za su kashe.
Allah. Ka inna lillahi.
Idan wannan ne zagi, annabi ya faɗi abu, wai yau duniya yadda ta koma, idan ka ce manzan Allah ya ce kaza sai a ce sahabi, shi kuma annabin kuma an jibga masa komai.
Ka eh, a karkatar da wannan abu. Inna lillahi. To kenan gabar haka yake gata.
Duk wata guguwa sai su watsa wa su. In ka ce Allah ya maka dan annabi sai su ce annabi mushe ne.
To inna lillahi.
Oh, inna
Haka Ibn Baz yake cewa wai sandarsa ta fa annabi yana kwance a kabari, wai idan maciji ya taso masa zai iya rafke shi da sanda.
la hawla quwwata illa billah. Allah alaihi wasallam, inna lillahi
Amma annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda Allah ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya ce ba shi.
arsalnaka illa rahmatan lil ƙwarai
To ko da kuka zagi annabi, ina sahabi ya ga daraja an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
ke inna lillahi ƙwarai eh ka Allah ƙwarai haka yake.
Kuka ce babar annabi kafira, kuka ce baban annabi kafiri.
Na'am ke ba annabi kafiri inna lillahi
Abu Ɗalib da ya shekara da shekaru yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da Abu Ɗalib ya yi wafati, annabi ya kiran shekaran nan ya ce mata shekarar bakin ciki.
na'am ƙwarai sallallahu alaihi wasallam. Na'am to ke Allah eh
Suka zo suka ce Abu Ɗalib kafiri ne, amma Mu'awiya musulmi ne.
inna la
Abu Sufyanu babansa shugaban kafiran da suka yaƙi annabi a Badar, suka yaƙi annabi a Uhudu, suka yaƙi annabi iya rayuwarsu, yau sun zo sun hau jagorancin mutane da sunan khalifofin annabi, sun yi kacaccala gidan manzan Allah, sun kashe Imam Hussein, sun kashe Imam, sun kashe kowa.
inna ke inna la la hawla mulki na'am to ga ta to ana buga waya.
Yau sun zo suna cewa mutane 'yan Shi'a.
Salamu alaikum Albani daga Jos, muna maka barka da sifa.
Yawwa, ɗan ne su.
Yawwa. Bismillah, ko akwai tambaya ne ko ƙarin bayani?
Tambaya ne ya ɗan ne su.
Yawwa, to bismillah ga ta mala.
To,
Bismillah.
sannu ku da ƙoƙari ya lamura.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Akwai tambaya ne sosai.
To bismillah ga ta mala.
A to na farko ina malam albishir da ƙoƙarin da yake yi. Allah ya ƙara himma. Kuna ji na?
Muna jin ka yawa, bismillah.
Bismillah, muna ji.
A malam yana magana kan wabiyawa da su cewa ana magana kan maganar zagin sahabbai, cewa yan shi'a suna zagin sahabbai.
Na'am.
Na.
To muna
Bismillah.
To maganan zagin sahabbai da ake fara cewa yan shi'a suka yi, tabbas yan shi'a suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
to wane sahabi aka zaga a wane littafi?
To.
Na farko idan ka duba bayan da malam yake yi ma yanzu da ake tambayan sa, da yake faɗi cewa wani zagin sahabbai ake yi,
Na.
Na'am.
da yake magana kan Sayyidina Ali. Tun bayan da malam yake yi ban taba ji ya ambato magana Sayyidina Umar ba, Usman, duk wani ba abu sai duka ji ana ta maganan sahabbai guda ɗaya, kuma sahabban nan duka sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
To. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Sa'annan
Shi ne zagin wannan.
ɗan saurare ni,
To bismillah.
kana ji na?
To bismillah, muna jin
Eh,
Sa'annan yana magana kan
ka ce.
sai ka ɗan gaggauta saboda lokaci na tahiya.
cewa wai wabiyawa wani malami ya yi sallah shekara 40 wai ya juya manzon Allah su sana baya.
Na'am.
Aha.
Wannan magana da yake yi ba daidai ba ne, kuma duk magana da ya faɗa ya kamata ne kawo hadisi a kai, ya kafa hujja ayan Qur'ani ko hadisi.
Aha. Haka.
Ba yana zuwa ita surutu ba ne ana bayani ba babu dalili akan haka.
Aha.
Ya kamata ne kawo dalili a Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu inganci.
Ƙwarai haka ne.
Ka fahimta?
Na'am.
Ba yana zo ne a hau kan TV ba na ta surutai ba aya ba hadisi ba hujja a yi ta bayani ba, a dinga kawo cewa duba littafi kaza da damu hadisi
Haka ne. Haka ne.
Haka ne.
aya kaza ga aya nan kaza, a dinga kawo dalili duk abin da faɗa.
Ƙwarai.
Wannan shine saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi muna abubuwa guda biyu.
Aha.
Idan muka yi riko da su ba mu kwata ba.
Ƙwarai.
Shine Qur'ani da hadisin sa. To duk abin da mu faɗa mu ji tsoron Allah
Aha.
To shi ya faɗa a ina yake wannan Ƙur'ani da hadisin sa ɗin?
kuma mu dinga kafa hujja. Wannan shine nisan da nake so na malam.
Eh, ya ɗan yi bayanin a ina wannan hadisin yake kafin.
To ya ji tsoron Allah duk wanda zai yi.
Wannan hadisin a ina ka samo shi kenan?
Ya tuna kuma cewa yan tashin kiyama ba zai tsaya.
Wannan hadisi da ka yi magana cewa Ƙur'ani da sunna, cikin ina ka samo shi kenan?
Shi bayani zan mai. To assalamu alaikum. Kuma na son kanin bayani ina jin shi.
A ya ce Ƙur'ani
Na?
Ni a Jos nake.
da hadisi.
A Ƙur'ani cikin wani littafi ka samo shi?
A'a, da kai magana.
Hadisi, Ƙur'ani da hadisi.
To alayi halin wannan da yake tambayar tana cikin dai maganar da wannan baiwar Allah ta yi.
Oh. Eh, ƙwarai haka yake gata.
Da Allah idan shi yana kusa da ni, idan me na Yana da kyau a ɗan bani ɗan minti 2.
To, gata malam, kuma gashi lokaci ya. Ko sai kun gaggauta dai haka. Yawwa.
Shi wannan mutumin da yake magana akan cewa ana ta faɗan Imam Ali.
To ga ta malam.
Ba mu muka ce Imam Ali ba.
Allah ga ta malam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya ce ana madinatul ilmi wa aliyun babuha.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ya ce ni ne birnin ilimi, Ali ƙofar ilimi.
To ga ta. Eh, sun ce ka riƙa faɗin littafin wai.
Yauwa, ya je ya duba wannan cikakken hadisin a cikin Mustadrak na Alhakimun Naisaburi.
To ga ta malam.
Sannan ga wannan wannan riwaya kuma da zan faɗa yanzu mutawatira ce.
Na'am. Allah ga To ga ta.
In ya rubuta, in ya je ya duba Bukhari, ya duba Sahihul Bukhari.
Na'am. Sahihul Bukhari. To na'am.
Annabi wannan riwaya mutawatira, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama hajjin ban kwana ya ɗaga hannun Imamu Ali, hadisin Gadir ba shi da buƙatar bayani.
Sun ce a riƙa faɗin littafi da kuma abin haka yake. Na'am. Allah ga ta malam. Eh ha.
Ya ɗaga hannun Imamu Ali ya ce duk wanda nake shugabansa Ali ne, daga yau Ali shugabansa.
To ga
Abubakar da Umar sun je.
to malam, ko za ku iya matanin larabcin ko kuna iya karanta shi?
Yawwa, yake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu.
To ga ta malam. Na'am, ga ta malam.
Banda Ibn Taymiyya da mutanensa babu wanda ya shiga ya fatfaɗi maganganu a nan har Imam Ali ma ya kafirta.
Allah ga ta. Ka inna lillahi.
Da yana bin mu a sauran shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha ɗin zai gani.
Na'am.
Sannan ga wani hadisi da nake son na karanta masa yanzu.
Eh, ga ta malam. Ko Laraba ko akwai Laraba yana iya tarya.
Yawwa, wannan ruwaya in dai da za a ban ɗan minti ɗaya na karanta masa, ga wannan ruwaya ɗin daga Sahihul Bukhari.
To ga ta malam. Na'am, ga ta malam.
Yake cewa wai haka ya bina Sumayya taqtulukal fi'atul baghiya.
To ga ta malam. Inna lillahi.
Yake cewa ya kai ɗan Sumayya, ya gaya wa Ammar kenan, annabi yake gaya masa, ya ce alfi'atul baghiya, ƙungiyar 'yan ta'adda su za su kashe Ammar.
To Allah ga ta malam. Shi Ammar kenan. Na'am. Allah ga ta malam. Inna lillahi.
Amma me ya faru?
To ga ta malam.
Waye ya kashe Ammar?
Allah ga ta malam.
Wannan na bashi da Allah ya je ya tambaya wane ne ya kashe Ammar bin Yasir.
Kenan ya tambayi malamai waɗanda ya yarda da su can,
Ya tambayi malamansa waye ya kashe Ammar bin Yasir.
ya faɗa mai littafin ko faɗi littafin ga ta malam.
Ya yauwa ya faɗa a cikin Sahihul Bukhari.
To ga ta malam. Sahihul Bukhari.
Yauwa, a cikin Sahihul Bukhari juz'i na 5 shafi na 10 a ita wannan ɗaba'a ɗin, gashi mu gaya masa ainihin ita wannan ɗaba'a ɗin masdarul kitab shine ainihin na sahihu sharhi ne na Sahihul Bukhari na Abu Ishaq al-Huwaini, shine al-Athari al-Hijazi Muhammad Sharif, shine ya ainihin sharhi na Sahihul Bukhari da ya kawo wannan riwaya din.
To eh to ga ta malam. Na'am. To ga ta malam. To a taƙaice kenan ya je ya duba cikin shi wannan littafi dai.
Ya je ya duba ya ji cewa wannan ainihin da yake ɗaba'a tana bambantuwa ta littafi, ya je ya duba su waye suka kashe Ammar.
Eh na'am. To ga ta. To
Idan faɗar abin annabi ne, annabi ya ce Ali an faɗe shi, kun ce an faɗi Ali kaɗai.
eh to
Annabi ya ce waɗannan mutane 'yan ta'adda ne, kuma kun ce a'a su mutanen wannan.
eh to ga ta malam. Lokaci ya riga ya abin nan sai dai insha Allah.
Yawwa, to shine insha Allah zama na gaba da sauran program ɗin da ake insha Allah. Kamar yadda wannan mata kuma baiwa Allah daga Ghana, lallai mu ba muna zagin sahabbai ba ne.
To yawwa eh to ga ta ma.
Wannan in dai maganar abin da annabi ya faɗa ita ce zagi, to wannan kuma kuna tuhumar manzan Allah ne.
Eh
Amma ba ita wannan matar ba nake magana, so irin waɗancan mutane ɗin da suke maganar wannan insha Allah.
to insha Allah. Eh haka yi. To babu laifi ga ta malam, muna godiya, Allah ya sa Allah ya saka da alheri.
Yawa, na'am.
To masu kallon mu, gashi malam ya ɗauko bayanai kuma da masu tambayoyi, malam yana bayani kuma lokaci ya riga ya mana halinsa. Da fatan za a tarbe mu lokaci na gaba, musamman ranar Laraba insha Allahu, sai ya zama cewa
Ranar Alhamis kenan za mu.
yawwa, Alhamis kenan yawwa. Shi da shi wannan ɗan uwa namu Shak Albani daga Jos.
Yawa.
Muna fata za a kasancewa tare da mu ranar Laraba insha Allahu don jin ƙarin bayani da hujjoji yadda malam zai iya kawo wasu littattafan don kafa hujja kamar yadda ka nema. Da fatan masu kallon mu suna kasancewa tare da mu, kuma muna godiya a cikin wannan tasha ta Alwilaya TV mai albarka. Muna godiya da shi babban baƙonmu da kuma ni mai gabatawa Abdullahi Yusuf nike mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaika ya Aba Abdullahi Hussein. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Aba Abdullahi Hussein.